Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sadnab na marubuciya Ummu Ramadan, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abbain Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Aisha ta ce Kambo. A baya mun tsaya ne a inda Kambo Aisha ta ce tana jin kamar ta makure Sima da ke gefenta saboda haushi, janta kawai ake don sam hankalinta ya bar jikinta. Kenan munafuntar ta Sima da Halimsi suka yi suka ƙi faɗa min gaskiya. Ta sake faɗa a kufule lokacin da aka ajiye ta gefen bed ɗinta. Yaye lulluɓin ta tana watsa wa Sima mugun kallo ta ce, amma Sima, ban san ba kya ƙaunata ba sai yau. Wato haɗe kai kuka yi kuka munafurce ni ko? Duban ta Sima ta yi a kaikaice ta ce, kamar ya mun munafunce ki ne muka yi miki? A hasale ta katse ta ce, dan me yasa ba ku yi min bayanin gaskiya game da matar Sadiq ba? A'a, aka ƙi gaya miki ko kika ƙi tsayawa a faɗa miki? Halimsi ta ce ita ma a hasale don wani hassada take ji. Aisha ta auri miji su suna yawo ba mashinshini. Shiru tai tana tuna yadda suka yi, amma duk da haka sai ta ce, amma to duk da haka ai da kuka dawo me yasa ba ku fuskantar da ni ba? Dama da biyu kawai kuka yi min shiru saboda munafunci. Ke yanzu duk yadda muke tare da ke dama ba ki yarda da mu ba? Sima ta ce a sanyaye. Halimsi ko wani baƙin ciki ne da haushin Aisha ya ɗarsar mata. Bare ma yadda ta ga gidan gaba ɗaya ya tafi da ita. A ranta tana tunanin tunda ita bata samu ba sai ta zuge. A ranta tana tunanin tunda ita bata samu ba sai ta zuge Aisha ta kashe mata auren. In ya so su zo su taru su ci gaba da yawo a haka. Aisha ta dube su ta ƙasa da murya kana ta ce shikenan. Duk wani kyanta da dirinta in dai ni ce sai ya tashi a banza, don wallahi sai na haɗa mata tukun da sai Sadiq ya tsane ta. Tsana mafi muni. Halimsi ta saki dariyar mugunta da ita kaɗai ta san ma'anarta kana ta ce da kyau ta wajena haka nake so. Akwai wasu abubuwan da ya kamata na faɗa miki but amma sai mun dawo, kuma na san tabbas sai kin yi nasara. Aisha ta saki dariyar farin ciki suna taya ta a haka kowa ya watse ya bar ta ita kaɗai. Tashi tai tana ƙara bedroom ɗin kallo tana jin nishaɗi a ranta. Kafin ta fita falo ta zazzaga ko'ina. Jin shigowar mota ne ya sa ta komawa ɗaki da gudu. Ta haye kan bed ta ɗan lulluɓe fuskarta. Sadiq ne ya fito shi kaɗai riƙe da ledar kazar amarci ɗauri biyu, direct ɓangaren Nafisa ya nufa. Tana zaune tana kallon Sunna TV. A zuciyarta kuwa hailala kawai take don samun sauƙin abin da ke ranta. Cikin sanyin murya ya yi sallama, ta ɗaga ido ta gan shi, ganin jikin shi a sanyaye ya sa ta sakar masa wani tattausan murmushi. Ta sakar masa tattausan murmushi da ya daɗe bai gani a fuskarta ba. Cikin nutsuwa ta tashi tana karairaya ta nufe shi. Hugging ɗinta ya tsam yana jin wani ƙarfin gwiwa yana shigarsa. Karɓar leda hannunsa ta yi ta ja shi cikin bedroom ɗinta ta cire masa kaya. Binta kawai yake da ido yana mamakinta da sauƙin halinta. Ji ya yi matsayinta ya ƙaru a idonsa haɗi da santa da tausayinta. Mu je na shirya ka kai wanka honey, sannan ka tafi wajen ƙanwata, kar ka bar ta ita kaɗai. Kasa magana ya yi sai binta kawai da yake kamar raƙumi da akala. Tana kai shi toilet ɗin ta fito ta zaɓo masa kayan da zai sa. Lumshe ido ya yi jin wani daddaɗan ƙamshi a cikin ruwan, bai jima ba ya fito. Da kanta ta shirya shi ta feshe shi da turarenta kana ta ɗauko ledar kazar guda ɗaya. Ta riƙo hannunsa a hankali suke tafiya har suka ƙarasa part ɗin Aisha. Tana zaune ta cika tai fam ta ji sallamar su. Wani ƙundumemen ashar ta lailayo a ranta, wato ma ba zai zo mata da abokai ba. Wato ma ba zai zo mata da abokai siyan baki ba sai matarsa. A falo Nafisa ta zauna, shi kuma ya tafi kiran Aisha. A masu ta ango amarya ba kya laifi. Sadiq ya ce yana yaye lulluɓin da ke kanta. Ɗago haɓarta ya yi sakar mata kiss kafin ya ce baby mu je falo, heartbeat tana jiran mu. Heartbeat. Aisha ta maimaita cike da zafin zuciya da kishi, kawai sai ta narke masa a jiki tana zuba masa shagwaɓa. Sanin da jan-baki a bakinta ya sa ta haɗe bakinsu waje ɗaya ta goga masa jan-bakin. Dariyar mugunta ta saki tana jin daga yanzu za ta farawa.
Daga yanzu za ta fara wa ƙunsawa banza takaici. Suna fitowa Nafisa ta ga bakin Sadiq duk jan baki. Ga na amarya shi ma wani iri, alamun ya kusan fita. Duk ita ma ya ɓata mata baki. Tuni ƙirjinta ya fara suya, tana jin kamar ta tashi ta ba su waje. Shi kuma da bai san me yake wakana ba sai sakar mata murmushi yake, ta daure ita ma ta mayar masa da martani don kar Aisha ta fuskanci komai. Sosai Aisha ta ƙulu da bata ga Nafisa ta nuna wani alamun ɓacin rai ba. A kusa da Nafisa ya zauna, Aisha ta zauna a gefensa, suka sa shi a tsakiya. Da addu'a ya fara kafin ya ɗora musu da nasiha cikin nutsuwa, sannan ya kalli Nafisa ya kashe mata ido ya ce, "Heartbeat, ga ƙanwarki nan, ina so ki ja girmanki a matsayinki na babba. Sweetheart, ga yayarki nan, kar na kuskura na ji kin raina ta. Ki ba ta girmanta a matsayinta na yayarki, sannan duk dare a fat ɗina za a rinƙa haɗuwa cin abinci." Numfasawa ya yi sannan ya sake kallon Nafisa ya ce, "Kamar kwana nawa kuke ganin za ku rinƙa yi?" Cikin kashe murya da jan aji ta ce, "Kwana 2 ya yi ko?" Aisha tana daga zaune ta ji ana mata duniyanci. Bata jira an bata damar magana ba, ita ma cikin kashe murya ta ce, "Insha Allahu baby, za ka same ni mai bin umarnin duk wani abun da kake so." Ya ji daɗi sosai a ransa sannan ya ce, "Na gode sweetheart, kuma ni ma insha Allahu za ku same ni mai kwatanta adalci tsakaninku. Ba na jin taki heartbeat, domin na san ke rainona ce, fatan za ki rungumi ƙanwarki hannu biyu-biyu." Sosai my sugar, ai duk abin da kake so ka san ina son shi, so kar ka damu, za mu haɗu mu faranta ma rai iyakar iyawarmu. Sosai dai ji daɗi yana saka musu albarka, tashi Nafisa tai tana musu sallama, shi ma ya miƙe domin ya raka ta. Kashe masa ido ta yi sannan ta kama hannunsa ta zaunar da shi kusa da Aisha ta ce, "Na hutar da kai, yau ka zauna ka kula da ƙanwata." Ta sumbaci hannun nashi kana ta yi masa a goshi, ta gangaro ta yi masa daidai lips ɗinsa. Ta juya ta fice ta bar shi yana bin bayanta da kallo. Aisha ranta ya yi dubu ya ɓaci da wannan tantirancin da ake mata a gabanta. A ranta tana tunanin sam ba za ta juri wannan iskancin ba. Nafisa kuwa ji ta yi damuwarta ta ragu, ko ba komai ta rama. Tana zuwa wanka ta yi. Tana zuwa wanka ta yi ta sha wani haɗaɗɗen maganin da Big Sister ta kawo mata. Kana ta mulke jikinta da dilkarta mai kyau ta asalin 'yan Sudan. Karatun Alƙur'ani mai girma ta sa a wayarta kafin ta hau kan bed, wasu zafafan hawaye na zubo mata na kishi. Tana jin kamar ta cire zuciyarta ta yadda. Tuni ta shiga karanta addu'o'in sanyaya rai, ta daɗe tana juyi sai wajen tsakiyar dare ta samu bacci ya ɗauke ta. Ɓangaren amarya kuwa, bayan wucewar Nafisa, Sadiq ya juyo ya kalli Aisha ya sakar mata murmushinsa mai kashe mata zuciya. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ita ma ta mayar masa, kama ta yi a jikinsa ya nufi ɗaki da ita. A ƙofar toilet ya ajiye ta kana ya kalle ta ya ce, "Sweetheart, je ki ki alwala mu yi sallah." Ta gyaɗa kai a ranta tana tunanin. Ta gyaɗa kai a ranta tana tunanin ita sam ta manta ba ta yi sallar isha'i ba. A gurguje ta yi alwala ta same shi ya shimfiɗa dadduma.
A gurguje ta yi alwala ta same shi ya shimfiɗa dadduma, cikin nutsuwa yake jan su da ƙira'arsa mai daɗi. Raka'a biyu ya musu da doguwar addu'a kafin ya juyo ya dafa kanta yana yi mata addu'a. Bai jima ba ya sauke hannun ya kalle ta ya sakar mata murmushi ya ce, "Sweetheart, ba ni 2 minutes kin ji?" Faratar da ido ta turo baki ta ce, "Amma please kar ka daɗe." "To amarya, duk yadda kika ce haka za a yi." Yana fita ta tashi a gurguje ta yi sallar da ake bin ta shaf-shaf.
Yana fita ta tashi a gurguje ta yi sallar da ake bin ta shaf-shaf, yana dawowa tana idarwa. Don haka sam bai fahimci sallah ta yi ba, don a nan dama ya bar ta. Ledar kazar ya ɗauko ya juya a plate. Ya ɗauko wuƙa ƙarama sai da ya janyo ta jikinsa sannan ya shiga bata a hankali. Tana ci ita ma tana ba shi a baki. Wani lokacin ma in ta tauna sai ta haɗe bakinsa ta zuba masa. Shi hakan da take ba ƙaramin ruɗa shi ta fara yi ba. Suna gama ci suka kora da fresh milk mai sanyi, sannan ya tattare kayan da suka yi amfani da shi. Ya nufi kicin ɗinta. Yana fita ta faɗa banɗaki ta tsalo wanka ta fito, daga ita sai ɗan ƙaramin towel. Santala-santalan cinyoyinta duk a waje, ga towel ɗin daga sama ya ɗan zame. Hakan ya ba wa damar saman ta fitowa.
Ya kalle ta da idanunsa da suka fara komawa ƙananu, ya ware mata hannu. Cikin tafiyar ɗaukar hankali take takawa tana wani kashe ido ta faɗa jikin shi. Tsam ya rungume ta yana sakin ajiyar zuciya. Tana jin sa ya rage hasken ɗakin, kwantar da ita yayi a kan bed ɗin. Ya fara kissing ɗinta slowly. Sosai Sadiq ya kashe ƙishirwarsa kafin ya rungume ta a jikinsa yana sa mata albarka. Ganin hakan ya sa ta dinga zuba masa shagwaɓa da kukan kissa tuni ya susuce mata. Yana rarrashinta. Ɗaukar ta yi cak ya nufi toilet da ita ya tara mata ruwa masu ɗumi ya sa ta a ciki. Bedroom ɗin ya koma ya cire bedsheet ɗin da ya ɓaci ya canza wani. Kafin ya koma toilet ɗin tare suka yi wanka, ya naɗo ta a towel sai zuba masa shagwaɓa take. Yana biye mata. Kwantar da ita ya akan bed ɗin yana mata tausa don sosai ta gaji. A ranta tana tunanin Sadiq ba na wasa ba ne. Ta ji ta ƙara son shi, shi ma a ransa ɓangaren ji ya yi ta ƙara wani matsayi a ransa. Ko ba komai ta kawo masa mutuncinta. Ya tsira mata ido yana kallon ta, a ransa yana cewa sai yau ya yadda mata suna suka tara. Tabbas Aisha ta jiyar da shi daɗin da ba zai manta ba. Amma fa Nafisa daban take. Ya tuna first night ɗinsu da Nafisa, irin wahalar da suka sha shi da ita. Ya lumshe ido yana sakin murmushi shi kaɗai yana ayyana abubuwa da dama a ransa. Tun ɗazun yake tashin ta sallar asuba kasancewar makara da suka yi, amma sai juyi take tana mitar ya wahalar da ita. Kuma ya zo yana tashin ta da wuri. Ta turo baki ta ce, "Please baby, ka bar ni mana, ka san jiya baka bari na yi isasshen bacci ba. Kuma yanzu ka zo ka dame ni." Ta ƙarashe a shagwaɓe. "Haba baby na, ki tashi ki sallah, in ya so sai ki koma, kin ji?" Ya ce cikin rarrashinta. Tana turo baki ta tashi je ta yi alwala, tana fitowa ta ga ya shimfiɗa mata dadduma amma baya ɗakin. Ta taɓe baki tana hararar ƙofar, a fusace ta ajiye hijab ɗin ta koma kan gado ta ci gaba da baccinta. Tana mita da jin haushi. Dama ta saba sai safe take sallarta. Nafisa ko duk rashin baccin da bata samu ba haka ta ƙoƙarta ta tashi kafin asuba ta yi raka'atanil fajr har ta yi sallar asuba bata ji shigowarsa tashinta ba. Dan ƙa'idarsa ne kafin ta tashi shi yake fara tashinta, amma saboda ya yi sabuwar amarya har ya fara wuce sallah. Ƙwafa ta yi cikin jin kishi a ranta ta zauna ta ci gaba da lazumi ranta a jagule. Wani sanyi ne ya ratsa ransa ganin ta zaune tana karatun Alƙur'ani mai girma. Ya tako a hankali ta bayanta ya rungume ta yana sakin ajiyar zuciya. Tana jin sa ta yi masa shiru don wani haushinsa ta ji tana ji. "Good morning heartbeat, ya kika tashi?" Ta ce, "Lafiya." A taƙaice. "Ki yi haƙuri heartbeat, yau makara muka yi saboda gajiyar zirga-zirgar biki." Maimakon ta ji daɗi sai ta sake jin haushinsa ya kama ta, wato ita zai raina wa wayo ya kwana da amarya ya zo yana mata daɗin baki. Tsam ta miƙe ta cire hijab da zaninta ya rage daga ita sai sleeping dress, ta haura kan gadonta ta kwanta. Ta ja bargo kana ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Na ji, please ka kashe min wutar ɗakin in ka fita." Ta maida kanta ciki ta lumshe ido bacci yana ɗaukar ta. Dan dama sosai take jin baccin. Ya ɗan tsira mata ido yana mamakin sauyawarta. A kan daddumar da ta yi sallah Naɗe daddumar da ta yi sallah ya kashe mata ƙwan kamar yadda ta buƙata ya fita. Ganin abin sallah da hijab ya sa ya yi tunanin Aisha ta yi sallah. Cire jallabiyar jikinsa ya rage daga shi sai boxers, ya haura gadon ya janyo Aisha a jikinsa. Ya fara shafa mata jiki. Aisha da ta ji daɗin bacci ta ji ana shafa ta, ta zata mafarki take. Ganin abin yana neman wuce gona da iri ya sa buɗe madaidaitan idanunta. Ta saki siririn tsaki ta ce, "Haba baby, yanzu ma ba za ka bar ni in yi bacci ba? Gaskiya ni fa na gaji." "Haba hubby na, kaɗan fa zan yi," ya ce cikin rarrashi. "Gaskiya a'a, wallahi bacci zan yi." "Haba, jiya baka bar ni na yi bacci ba, yanzu ma ka hana ni, ni fa ba abin da yake hana ni bacci." Shiru ya yi mata ya lumshe ido, ita kuwa ta juya ta ci gaba da baccinta. Shi ko duk yana buƙatar ta haka ya haƙura yana juye-juye har barci ya ɗauke shi. Sosai Nafisa ta sha baccinta cikin nutsuwa, sai wajen ƙarfe 10 ta farka da salati a bakinta. Ta zuro kyawawan ƙafafunta da suka ji jan lalle da baƙi ta shiga toilet ta tsalo wankanta.
Da haɗin sabulan gyaran jiki da turaren wanka. Ƙamshi ne kawai yake tashi a ɗakin. Tana fitowa ta tsane jikinta da ɗan ƙaramin towel, ta zauna kan stool tana busar da gashin kanta da hand dryer. Mai take shafawa a jikinta, ita kanta ta san ta canza saboda yadda fatar jikinta ta fara santsi da taushi, ga wani irin kyau da ta ƙara tunda ta fara gyaran jikin. Kwalliya mai burgewa ta, kana ta burge kowane saƙo na lungu a jikinta da humra mai ɗan banzan ƙamshi. Kana ta bi da body spray masu taushin ƙamshi. Duk ƙwaƙƙwafinka ba za ka tantance wane irin ƙamshi take ba. Wata Madam Gizna ta ɗauko ruwan ƙwai da adon dark blue ɗinkin doguwar riga. Ta zura ta a jikinta ɗas ta zauna, ta fito mata da kyakkyawar surarta. Ta zauna ta kashe ɗaurin. Ta zauna ta kashe ɗaurin ruki mama ta ɗan turo shi gaban goshi, ga gashinta ya kwanta a gadon bayanta. Wani turare ta ɗauko ta ƙara fesawa, sannan ta gyara ɗakin nata, ta fito falo. Already dama mai aikinta ta gyara ko'ina na fat ɗin. Ɗakuna ne ba ta yarda a shigar mata. Sai ko girki da kanta take shiga ta yi abinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.